Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura? To, Allah ya ba mu sa'a. Kamar yadda muka saba, mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kuma kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. To, da farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa an samu ƙaruwar dala biliyan 70 a cikin kasuwar cryptocurrency a rana ɗaya sakamakon nasarar da Ripple ta samu a wannan shari'ar, inda kusan coins da dama suka motsa a cikin kasuwar, wadda kusan dai na daga cikin wato coins da suka fi motsawa akwai Solana da ADA, Cardano da Stellar, inda kusan suka ba da riba yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato ƙasar Indonesia, wannan yunƙurin da ta yi na launching na wato National Crypto Exchange a Disamba na 2022, wato yanzu sun bayyana cewa a shirye suke tsaf don yin wato launching na ita wannan exchange ɗin a cikin wannan watar da muke ciki, a cewar wani gidan jarida na ƙasar mai suna Tempo, inda ita gidan jaridar nan ta bayyana cewa kamar yadda ta bayyana, idan har aka yi launching na wato wannan cryptocurrency, wato wannan crypto exchange ɗin, za a iya transaction na duka cryptocurrency a kan ita wannan exchange ɗin, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa darajar Bitcoins ta faɗi zuwa dala 30,000 bayan miƙewar da ya kai kusan wato dala 31,500 sakamakon nasarar da Ripple ya samu, wadda kusan zubar da ya a yanzu dalilin shine kusan liquidation da aka samu na dala miliyan 245 a cikin kasuwar, wadda hakan ne ya sa wato farashin coins ɗin ya faɗi ya dawo dala 30,000 ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta Kraken da kuma Crypto.com su ma sun taka sawun Coinbase, inda su ma za su sake listing na Ripple bayan nasarar da Ripple ɗin ya samu, wadda kusan Ripple yana ta samun nasarori ta ko'ina. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato kotu ta sanya beli na tsohon wannan CEO na Celsius wadda aka kama mai suna Alex, inda aka sanya belinsa a kan dala miliyan 40. Kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan CEO na wannan kamfanin wadda ya filing na Bitcoins a matsayin ETF, wato wannan kamfanin na BlackRock, CEO na shi yake bayyana cewa wato cryptocurrency zai iya juya duk wani wato currency a duniya, duk wani kuɗi na duniya, ciki har da ma dala, a wani tattaunawa da ake da shi, wadda hakan yake nuna irin ƙarfi na kasuwar cryptocurrency, wadda idan aka ce kusan cryptocurrency, kusan irin wa'annan kamfaninnuwan kawai suna nufin Bitcoins, wadda kusan kuma Bitcoins shine ragamar kasuwan baki ɗaya, shi yake jan ragamar kasuwar baki ɗaya, wadda kusan wannan maganganu da shi CEO yake yi, kusan dai kamfanin nan al'amura da kusan yadda suka wato waiwayo kasuwar cryptocurrency, kusan wato yana nuna irin amincewa da kasuwar da suka yi, wadda kusan maganganunsu yakan ƙara nasara a cikin kasuwar, musamman ma kusan idan aka amince aka yi approve na wato Bitcoins ETF, wato kusan an samu nasara, za a samu nasarori yadda ya kamata a cikin kasuwan. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato sakamakon nasarar da Ripple ya samu, ya zama wato token mafi girma da wato ya zama token na huɗu mafi girma a cikin kasuwar cryptocurrency sakamakon karuwar da aka samu na market cap nashi, wadda kusan aka samu ƙarin dala wato biliyan 21 a market cap nashi, wadda babban nasara ne wannan sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wasu lauyoyi sun yi iƙirarin cewa wato nasarar da Ripple ta samu a yanzu ba wai dawwammamiyar nasara ba ce ga kasuwar, sakamakon sun ji wasu manya a kasuwan suna ganin kusan Coinbase da kusan sauran wato kamfaninnuwa da ake shari'a da su a cikin kasuwar sun samu nasara, wadda suka bayyana su waɗannan lauyoyin suka bayyana cewa wannan ba nasara ba ce ta kasuwar baki ɗaya, illa kusan kawai nasara ne na shi Ripple ɗin, wadda ba zai zama wato nasara ga Dukkan kasuwar ba. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa kusan Solana ya haura dala 31,000, wadda kusan bai haura wato dala 30, wadda kusan bai taɓa haura dala 30 ba tun bayan rugujewar wannan exchange ɗin ta wato FTX, wadda kusan ya shafe su sosai sosai, suka yi asararraki. Wadda yanzu kusan matsalar da yake fuskantar Solana duk da motsawan farashin shine wato sabon wato users, ba a samun sabon investors a cikin coins ɗin, wadda kusan shine abin da ake buƙata, a dinga samun sababbin wato, wadda hakan zai ƙara taimakawa wajen motsawar coins ɗin. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa trading volume na Ripple ya ƙaru da percentage 1,351 sakamakon motsawar da wato coins ɗin ya yi, wadda kusan ya ƙaru ne a CoinGecko, wadda an samu kusan ƙarin dala biliyan 13 a shi wato a iya ita wannan exchange ɗin ta CoinGecko a 24 hours, wadda lalle wannan babban nasara ne ga Ripple sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wani sabon whales ya yi kukan kura ya kwakwashi Shiba Inu, wadda ya kai wato Shiba Inu ƙwaya tiriliyan 4, inda kusan wannan coins na Shiba Inu ya ƙaru da wato ya ba da riba da 6%, wadda dama an saba kusan a kasuwar kusan yanayin wato siyan coins yakan motsa wato coins, kusan idan har investors suka waiwayi coins yakan motsa, wadda wannan kusan babban whales ne, inda muka leƙa muka tabbatar da cewa an yi wannan transaction, inda ga nan whale alert, inda muka kalli wato gashi nan an yi transfer na wannan wato coins ɗin daga wata wallet zuwa wata wallet da ba a san na su waye ba. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato Ripple CTO, sakamakon nasarar nan da aka samu kusan ake ta wato murna da dai sauransu, Ripple CTO bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sanar da wato al'umma dangane da abin da ya shafi fake airdrop na Ripple, wadda kusan scammer za su iya amfani da wannan nasarar da aka samu su bayyana cewa za su ba da airdrop. Ya bayyana cewa babu wani airdrop da wato Ripple take bayarwa dangane da nasarar da ta yi a wannan shari'ar, sai a kiyaye a dangane da airdrop na Ripple. Da duk wani airdrop da aka samu ba daga Ripple ba ne, illa daga wasu scammers ɗin ne. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wato wannan Solana Dogecoin mai suna Bonk, wato Bonk Inu, ya tashi ya ba da riba da 20%, wadda shi ma dai bai rasa nasaba da nasarar da Ripple ɗin ta samu. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wato ita ma dai Binance ta US ita ma dai ta ƙara tsinduma, kusan ta ƙara listing na Ripple, wadda dai Ripple kusan ta ko'ina sai samun nasara ake yi, wadda ga nan ita ma wato exchange ɗin nan ta BitGo ita ma kusan ba a bar ta baya ba, ita ma ta ƙara fara trading na Ripple ɗin. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wato Cardano founder yana taya wato Ripple CEO nasarar da Ripple ta samu a wannan shari'ar, wadda kusan shi ma ai Ada Cardano ya motsa, wadda shi ma co-founder na shi ma wato founder na Ada Cardano abun a mai wato congratulation ne, wadda mu ma muna mai congratulation sakamakon motsawan da Ada Cardano ya yi. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Stellar ya tashi ya ba da riba da percentage 54 sakamakon dai shi ma nasarar ta Ripple, wadda kusan ko ta ina kawai kasuwar kusan ta motsa ne don wannan wato nasarar, wadda kusan ana ganin za a ɗan koma baya kafin kuma a shiga bull run. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.